In ka bar ƴar uwanka ka ci baya. Kuma Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara mishi lafiya. Kakana ne, walau karihal munafiquna.
A lokacin da waɗannan mutane suka yi mummunan aiki, sai suka sake bi da kyakkyawa. Mummunan aikinsu shine sun ƙi zuwa jihadi. Ai mummunan aiki ne. Yawa, sun ƙi zuwa jihadi. Amma kyakkyawan aikinsu kuma fa, sun je wani jihadi ne ba su je ba? Jihadin Tabuka, wanda munafukai suka ƙi zuwa. Amma kuma kafin Tabuka fa akwai sun je wasu jihadin daga musulunci da suke da shi wanda munafukai ba su da shi. Ga kyawawan ayyuka da suke da shi wanda munafukai ba su da shi. To kaga sun haɗa tsakanin mummuna da kyakkyawa. Shi yasa ma in muka je gaba za mu samu Allah ta'ala ya musu gafara, irin su Ka'ab kenan ko? Yawa, irin su Ka'ab ba yaƙi da bai je ba, amma Tabuka kuma bai je ba cikin ikon Allah. Sai ya zama na rashin zuwa Tabuka ya zamanto masa matsala. Amma da yake irin su ne, sai suka itirafi suka ce, ya Allah, mun yi kuskure. Ba irin munafukai ba, su ba su ma zo suka ba da uzurin ba. Ka'ab da sauran mutanensa suka ce, ya Allah, mun yi kuskure. Kuma duk tsanani da aka jefa su suka karɓa, suka yadda, suka ce a hakan ma shi su ya musu. To lokacin da aka ce matarka ma ta bar gurinka, kowa ma kada ya amsa ma sallama, wani irin bala'i ne fi wannan? An raba ka da iyalai, sallama an ce kada a maka, ko kayi kada a amsa. Sai kuma wani ya ce to ka zo, kamar wani ɗan yi gura ko? Kamar malam ne ya ce mun raba gari da kai misali, ko wani mai gidanka ya ce mun raba gari da kai, sai wani ɗan bid'a wanda ma hala mushriki ne sai ce ka zo dan baka mafaka, sai kuma ka je wajen, sai ma har kana ganin cewa shi ya taimake ka ba ma Allah ba. Da zaran mutum ya buɗi baki ya ce wai wani ne wai ya fito da shi ba Allah ba, wannan kaga ya samu matsala. Ba laifi ba ne ka ce wani ya zama sanadi, ya zama sababi, Allah ya fito da ni amma wani shine sababi. Amma fa ma sababin ka faɗa fa na gaskiya kenan, in ma ya zama cewa da gaske shi da kai. To irin wannan sai wani kawai wasu suka ce musu, to tunda annabin kunnan ya ƙi ku, ku zo mu ba ku mafaka, da yake akwai imani. Sai ya ce sai wannan ya fi zama masa tashin hankali sama da abin da aka sa shi ciki. Ya ce takaddan kawai ya je sa ta a cikin wuta kawai ya ƙona, saboda ta fi zama muni sama da abin da yake ciki. Wancan jarabawan ƙarama ce sama da wannan jarabawan. Ce lokacin da wai shikenan yanzu da Allah ya ce a bar musu sallama, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya raba gari da su, a saki matansu, shikenan sai su yi zuciya. Me ya kamata su yi? Ya su yi haƙuri. Ba haka ba ne? Yawa, a lokacin da aka ce an raba gari da kai ɗin, a lokacin ya kamata ka fahimci cewa eh, yanzu ne ake so ka ci jarabawa. Amma da yake kan akwai matsala, sai shi kuma ya ga cewa to a lokacin ya kamata shi ma ya fita a giya. Kuma fita a giyan ma da a ce sai ka je ka samu ahlus sunna mana, sai ka ɗamfara da su, kaga ai daman duk tafiyan guda ce. Sai ka je ka samu yan bid'a. Yan bid'an nan a cikin su akwai wanda ya ce salatul fati ta fi salatin annabi, kaga sunansa arni, wai har kana yabonsa, kana yabon arni akan musulmi. Duk da kanka sun ci nototi, amma baka saka ce ai wanda ya ce kwarba ga shi shi arni ba ne, baka saka faɗa haka ba. Amma kuma kai ka san duk wanda ya fifita maganan wani akan na annabi, kai ka san matsayinsa, ka san kafiri ne. Kaga wannan alama kenan nan cewa wancan sai dai masa fatan Allah ya bashi lafiya. Eh, Allah ya bashi lafiya. Muna tawassuli da azumin mu guda 11 nan, Allah ya bashi lafiya. Don haka Allah subhanahu wataala su kan waɗannan ya yabe su, ya ce sun haɗa ɓangare guda biyu, kuma ban sani ba dukkan mu nan ayyukan mu haka suke. Ko akwai wanda shi zallan kyakkyawa kawai yayi, Babu mix. Yawa, zai yi wahala a samu, akwai hala amma dai zai yi wahala. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa wasu su na daban sun haɗa tsakanin ayyuka guda biyu, kyawawa da munana. To amma dai asa, wannan asa ɗin kalma ce da take nuna tsammani. To amma in ka ji Allah ya ce asa, to yana nufin me? Tabbatuwa ne. Wa tabbas Allah ta'ala zai musu gafara, kuma Allah ya musu gafara. Inna Allaha ghafurur rahim, sai yasa ma ya ce maka shi mai gafara ne. Kaga alakan asa ɗin da a ƙarshen ayan kenan, ghafurun, shi mai gafara ne, rahimun, mai rahama ne. Allah ya mana gafara, Allah ya mana rahama. Abinda muka faɗi daidai Allah ya sa mu tarayya cikin lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ta'ala ya mana gafara. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sakar makallah. Insha Allah lafiya.